Masu kallon mu, barkamu da warhaka, sannu da sake saduwa a wani sabon shiri na bitar labaran ƙarshen mako. A makon mai da ya shuɗe, mun samu wasu labarai da suka ɗauki hankalin al'ummar ƙasa. Za mu duba al'amuran ƙasa guda uku, wato batun yunwa a arewa maso gabas da ƙasa baki ɗaya. Za kuma mu duba batun tsaro a ƙasa baki ɗaya, musamman ma a jihohin arewa. Za kuma mu duba sabbin dokokin haraji na ƙasa wanda yake ta har yanzu yake ta jan yake kawo cece-kuce. Idan da sauran lokaci, in Allah ya yarda, za mu duba batun matsalar wutar lantarki. Da haka, ku dakace mu. Hukumar Abinci ta Duniya WFP da kuma wato Majalisar Ɗinkin Duniya sun fitar da wasu alƙaluma wanda suka nuna ainihin matsalar yunwa musamman a wato arewa maso gabas da kuma ƙasa baki ɗaya. Ɗaya daga cikin mafi munin matsalolin yunwa a shekarun da suka gabata, in ji hukumar wato abinci ta duniya, ya tilasta mata wato rage tallafin abinci daga miliyan 1,300,000 zuwa mutum 72,000. Wannan ta ƙara da cewa kusan mutum miliyan 35 za su fuskanci matsananciyar ƙarancin abinci a lokacin wato damuna mai zuwa. Wannan shi ne ɗaya daga cikin al'amuran da za mu duba a wannan shiri namu na wato bitar labaran ƙarshen mako. Sunana Musa Alhaji Muhammad, kuma ina tare da mai fashin baƙi wanda zai fasa mana baƙi akan waɗannan al'amura, shine Sa'idu Usman Gombe. Malam Sa'idu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum, Musa, barka dai.
Madalla. Alhaji Sa'idu.
Na'am.
Ka ji wannan labari.
Haka.
Ka karanta wannan labari.
Haka.
Shin da ganin wannan labari ko lokacin da ka karanta wannan, me ya zo ainihin a ranka?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Wato wannan rahotanni kusan ba yanzu ne aka saba fitar da irin wayannan alƙaluma ba. Amma abin duba da hange shine menene abin da yake jawo iri-irin wayannan abubuwa. Wani lokaci a ce za a yi ƙarancin abinci, to me yake jawo irin wannan abubuwa na samun ƙarancin abinci? Musamman a hasashe da aka yi, arewa maso gabas kusan su ne za su fi fuskantar wannan matsala na ƙarancin abinci. Amma a zahiri ita ƙasar gaba ɗayanta za ta iya fuskantar matsala na rashin abinci ko na ƙarancin abinci bisa dalilan da za mu lissafa. Idan muka yi la'akari da shigowar wannan gwamnatin, a wani gefe za mu ce an ɗan samu sauƙi na tsadan abinci. Amma a wani gefe kuma manomanmu ba su samu daman noma abinci yadda za a haɗa da abin da ake shigowa da shi ya wadace mu ba. Kuma abubuwa guda biyu ne suke tafiya a lokaci guda. Akwai iri-irin abubuwan da muke samarwa a cikin ƙasa, ko kuma abubuwan da muke ƙarowa daga ƙasashen ƙetare. Musamman yawa-yawan abubuwan da muka fi mu'amala da shi na abinciccikanmu. Ka ga abubuwan da muke nomawa, kacokam ɗin arewa ita take samar da abin da ke ciyar da ƙasar ma gaba ɗaya. Wannan tun fil azal da abin da ƙasar yankin arewacin Najeriya take samarwa a ƙasa, da shi ne aka samar da dukkan arzikin Najeriya. Kuma ita ce take ciyar da gida Najeriya har ma da sauran ƙasashe na Afirka. To sai aka wayi gari harkar noma a waɗannan 'yan shekaru na kusa-kusan nan sun ɗan samu rauni. Musamman yadda in ka kalli tsadan taki yadda ya koma yanzu, in ka kalli matsalar rashin tsaro, waɗannan abubuwa sun jawo harkar noma ya samu koma baya. Saboda idan manomi yana da gona isasshe ma, ba kowane manomi ba ne zai iya zuwa gonar shi domin ya noma abin da ya saba nomawa. To idan har manomi ba zai iya zuwa ya noma abin da ya saba nomawa ba, ka ga daga nan an samu koma baya. To mu ƙaddara ma wanda zai iya nomawan, Shi kuma idan aka gaya maka farashin taki, sai ya ga shi kuma ya yi mai tsadan da ba zai iya sayan taki ya noma abin da zai iya nomawa, sannan kuma ya fitar da abin da ya noma ɗin ya kai kasuwa kuma ya kasa samun riba ba. To idan har ba za ka samu riba ba akan abin da ka noma, to an ce gudun da babu tsira, to gara ma ka tsaya kawai a kama ka. To wayannan abubuwan su ne suka haifar da wani lokaci ka ga ana samun koma baya, musamman wajen rashin samar da abinci. Kaga North East da ake hasashe da North West ɗin nan, arewa maso gabas da arewa maso yamma, wayannan yankuna guda biyu har ma da arewa ta tsakiya suna samar da abinci ba kaɗan ba. To amma yanzu idan ka kalli alƙaluma, yanzu in ka kalli Borno, ka kalli Yobe, ka kalli Adamawa, mafi yawan wayannan jihohi suna samar da abinci mai yawa a wannan yankin. To sai aka wayi gari yau su suka fi kowa shiga cikin tsananin matsalar rashin tsaro. To in suna cikin wannan hali na rashin tsaro, kaga dole ne harkar noma a wannan yankin ya samu koma baya. Iya jihar Gombe da Bauchi da Taraba su kaɗai ba za su iya samar da isasshen abincin da ake samarwa ba. Saboda jihohin da ke yankin ai kaga jiha shida ne. In da misali jiha shidan za ta iya samar da abinci wadatacce, yanzu sai aka ce iya rabi za ta iya samarwa. Ƙila ce jiha uku ne kawai za su iya samarwa. Su ma kuma akwai 'yan ƙalubale nan da can na abin da zai iya ba su dama wajen sarrafa harkar noma ɗin. Gwamnati kullum za ta ce ta ba da tallafi, musamman na tarakta na noma, takin zamani da waɗansu abubuwa. Amma a zahiri za dai a buga abin a jarida, kuma za a ɗauka a kafofin yaɗa labarai, za a ce an ƙaddamar. Daga inda aka ƙaddamar aka ba da baya, to sai ka rasa inda waɗannan abubuwan da aka ƙaddamar ɗin kuma suka shiga. To sai ya zamana cewa su manoma sun ga abin ne a TV ko sun gan shi a jarida, amma a zahiri tallafin bai zo musu ba. To kaga duk waɗannan suna cikin ƙalubalen da yake mai da harkar noma koma baya. Idan ka dawo arewa ta yamma, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da Kano da Jigawa da Kaduna, duka waɗannan yanki ne na noma. Babu wata jihar da ba ta da ƙasar noma isasshe. To amma ya ake yin noman? Kaga dai in ka ɗauki jihohin can uku da muka fara lissafawa, Kebbi, Sokoto, Zamfara da Katsina, suna cikin matsanancin rashin tsaro. To waɗannan jihohi kawai a iya abin da ake asara na noma, dole ne a samu koma baya wajen samun ƙarancin abinci. Kaga yau sai aka wayi gari ana gwamnati, akwai gwamnati na ƙasa, akwai kuma gwamnati na gefen 'yan ta'adda, saboda su ma sun zama gwamnati. Tunda har za a iya zuwa a ce ka tashi daga gonanka, ko kuma idan ka noma gonan ga harajin da za mu ɗora maka in ka noma ka kawo. Gwamnati ce ya kamata a ce tana da irin wannan tsarin kuma ta taimaki manoman. Amma yanzu misali wayannan 'yan tada ƙayar baya, 'yan ta'adda, sai su zo su ce to mun ɗaura muku haraji, in kuna so ku yi noma za ku noma mana adadi abu kaza ku kawo mana. Kuma kyauta, ba wai su za su ba ku abin noman ba, ku za ku noma yadda kuka saba noma kayan ku, amma adadi na abincin kuma su za ku kawo mawa. To kaga idan mutum bai da ƙarfi, duk sanda ya irin wannan noma dole ne ya karye. In ya noma bana, ba lallai ne kuma baɗi a ce ya iya nomawa ba. So kaga daga nan sai aka samu koma baya. Jihohin nan huɗu gaba ɗaya ka cire su a cikin lissafin inda za su iya samar da harkar noma. Duk da ana ɗan yin noma, amma dai ba yawa. Ɗan abin da za a noma bai wuce abin da su za su iya ci ba, da ɗan abin da za su ɗan sarrafa su kai kasuwa don su samu abin masarufi. To kaga wannan ya jawo koma baya wajen samar da abinci isasshe. A jihohin da ake gani, Kaduna ma tana cikin wannan hidima ta matsalan rashin tsaro, musamman sashen wuraren su Birnin Gwari, su Giwa da su Kajuru da Chikun, suna samar da noma.
Duk da sulhun da aka yi a wajen Birnin Gwari da sauransu?
Eh, sulhun da aka yi, wato wani irin sulhu ne da ni nakan kasa gane irin sulhun da ake faɗi an yi. Idan ka ce za ka yi sulhu, mutumin da bai yi maka ɓarna ba, yana shirin zai kai maka hari ko yana shirin zai maka ɓarna, to shine kuke zama ku daidaita da shi cewa wane, eh to da Allah mu yi iyaka ni da kai. Ka tsaya a iya matsayinka, ni zan tsaya a iya matsayina. Kaga kenan an yi iyaka.
Kar ka faɗo min, ni ma ba zan faɗa maka ba. Kar ka taɓa hakkina, ni ma ba zan taɓa naka ba. To shikenan, mun yarda da wannan. To sai a zo a zauna a yarjejeniya, a sa hannu. Sai a samu waɗanda suke tsakanin wannan sa hannu yarjejeniya da aka yi. Wannan in an yi haka shine zahirin yarjejeniya. Amma yarjejeniyar da za ka kalli an kashe maka dukkan zuri'arka da iyalinka, iyayenka, ‘ya'yanka, maƙwabtanka, abokanka, duk wani wanda kake mu'amala da shi, misali, an kashe shi a sanadin irin wannan hari. Sai kuma ka ce to waɗanda suka yi wannan laifi, to ku zo mu zauna da ku kuma sai a yi sulhu. To shi wancan abin da aka yi ma wayancan mutanen, shi kuma ya za a yi da shi?
Alhaji Saidu, za mu shigo cikin Harkan tsaro.
To kafin mu shiga.
Amma yanzu ka yi wata magana game da ainihin manoma.
To maganan gaskiya, abin da ya shafi sulhu da ake cewa an yi don a ba manoma dama. Ko ka ba manomi dama yanzu ya ci gaba da noma abin da yake nomawa, babu shakka akwai gibi mai girma da ba zai iya cike shi lokaci guda ba. Saboda misali, in ma kamar yadda kake faɗin cewa an yi sulhun da gwamnatin jihar Kaduna, yaushe aka yi sulhun? Ta yiwu kila a ce shekara 1 da ya wuce ko shekara 1 da wani abu da aka ce maybe an yi sulhu ɗin da su wayannan mutane. To waɗanda aka kora daga gonakinsu, wasu ma sun bar garuruwan saboda an tarwatsa su. To yaushe suka dawo garuruwan nasu har suka iya alkinta gonan, har suka noma abin da za su iya samarwa? Kaga a nan shi ma an samu koma baya. To ire-iren wayannan matsalolin su ne suka faru ta yadda manoman, ko da a ce misali an samu daidaito, an ce ku ci gaba da nomanku, to kuma suna da ƙalubale. Inda a ce da aka ce ku ci gaba da nomanku, sai a zauna da su manoman, sai a ga me da me kuka rasa a lokacin da kuke yin noma. Ba ku da kaza, gwamnati ta samar muku da tarakata na noma, ta ba ku taki, ta ba ku iri, ta ba ku maganin ƙwari, ta ba ku duk irin tallafin da ake bayarwa. Sannan ta sa jami'an tsaro da za su kula da ku, sai ku koma gonakinku, sai a sarrafa abin da za a sarrafa, kuma a ga abin da Allah zai yi.
Haka ne.
Tunda abin na Allah ne.
Haka ne. To, ina gani kamar wata hikima da gwamnati ta ɗauko na cike wannan giɓin shine shigo da kayan abinci.
Haka ne.
Misali, ƙididdiga sun nuna cewa kamar gwamnati kan shigo da abinci na kusan dala biliyan 10 a duk shekara. Da kuma kamar tana kashe kamar tsakanin bara zuwa bana, ta kashe kusan kamar dala biliyan 3 da kusan rabi, misali wajen shigo da kayan abinci. Ba ka ganin cewa shigo da wannan kayan abinci ya toshe giɓin ainihin abin da aka rasa saboda tsaro, saboda rashin noma, saboda tsaro?
To, wato ka san wani lokaci in ka kalli ƙasashen da suka ci gaba ma, irin kamar Saudiya da Allah ya sa mata albarka, ai ba abin da take nomawa. Amma komai tana da shi a wadace. Matsalar da mu muke fuskanta shine idan ka bugi jaki sai kuma ka bugi taiki. Akwai matsalar mu mu ya mu, akwai kuma matsalar gwamnati. Matsalar mu shine lokacin da aka ƙaddamar da tallafin noma lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari, ai kaga manoma da yawa sun yi noma, kuma wasu sun samu amfanin noman. Duk da cewa an zo da wani salo ta yadda wasu mutanen ne ma da ba manoma ba suka fi cin amfanin tallafin. Amma dai ko yaya ne wasu sun amfana da tallafin, asalin manoma. To ire-iren wayannan manoman da suka amfana da irin wancan tallafi a wancan lokaci, to kuma duk da haka a lokacin da suka samu tallafin, a lokacin kuma abincin yayi tsada. To me yasa yayi tsada? Policyn da aka kawo, shirin da aka kawo, tsare-tsaren da aka kawo su ne ba su taimaki shirin ba. Saboda in har misali mu za mu noma kayanmu, mu wadatu da abin da muke da shi, to in kana da naka, ai ba za ka je neman kayan aro ba. In ka ji ana ara mun, ai abin da baka da shi ne. To da mun wadatu da abin da muke da shi, to ba ma buƙatan sai mun aro. Kuma tsarin da aka kawo, na yi ta faɗin wannan a program daban-daban, inda a ce kafin a yi tsarin an shigo da wani yanayi ta yadda sai mun wadatu da abin da mu muke sarrafawa, sannan sai a ce to kar a ƙara shigowa da abincin waje, sai mu gwada kanmu mu gani za mu iya riƙe kanmu. To ba a yi wannan gwajin ba, lokaci ɗaya kawai sai aka ce kar a sake shigo da kayan abinci. Kuma kar ka manta fa, duk da hakan a wasu lokuta mu ne muke ɗaukan abincin da muke sarrafawa a gida, mu ma mu kai wasu ƙasashen Afirka maƙotanmu. Za ka je in ka tafi wurin Dawanau, za ka tarar da tirela-tirela da ake loda kayan abinci ana tsallakawa da shi ma ƙetare. Irin wannan tirelolin kuma za ka ga ana ɗiban su ana wucewa da su kudancin Najeriya, irin su Lagos, Ibadan da su Port Harcourt da sauransu. Kaga kenan a nan ne ake samar da abincin. To ita gwamnati ta Bola Tinubu, musamman da shi ya shigo, shi ne ya ware wannan ƙididdiga don a riƙa shigo da kayan abinci. Ni a ganina ba illa ba ne shigo da kayan abincin. Dalilai na kuma su ne, duk sanda abin da kake da shi bai wadace ka ba, to babu laifi a shigo da wani abu don ya ƙara maka ƙarfi. Amma haka ɗin kuma kar ya mai da manomanmu kuma su zama cima zaune. Misali kawai manomi baya da sana'a sai noma. Sai ya zamana cewa kuma yanzu saboda an shigo da abinci, abin da ya saba yi na yau da kullum na noma ba zai iya yin noman ba. Kaga an samu koma baya. Wannan kuɗi da ta ware misali, idan ta ce to bari mu shigo da abinci, ƙila a ce muna da akwai ƙa'ida na lokaci, za mu ɗauki kamar shekara 2 mu shigo da abinci mu tabbatar da abinci ya wadata. To daga nan kuma sai ita ma mu gwada noman cikin gida. Sai mu ce to mu ma cikin gida mu yi noma. Kuma bari ka ji wani abu da yake da ban mamaki. Ƙasashen da suka ci gaba da muke siyo abinci daga wurinsu, gwamnatin ƙasar ce fa take noma abin da ake ci. Amma mu nan wurin sai aka bar noma a hannun manoma. Kuma manoman nan da yawa yawa yawansu ba su ma da ƙarfin yin noman. Amma dai saboda ya zama musu sana'a, sun rungume shi tun iyaye da kakanni, ya riga ya zama al'ada, saboda haka ba za a iya haƙura da noman ba. To kaga irin wannan, inda a ce gwamnati za ta shiga cikin lamarinsu, in ma za ta canza salo ne na gudanarwa, to sai ta canza salo ta yadda abun zai taimaki su manoma. Abin da nake nufi a nan shine, idan gwamnati misali tana so ta taimaki manoma, sai ta ce to manoma, wayanda duk muka san cewa sun saba noma a wadace, to za mu tallafa muku ku yi noma. Duk abin da kuka noma, ku ƙiyasta abin da kuka noma, kuma ku kawo ma gwamnati ta saya. Kaga babu inda manomi zai yi asara. In ka noma buhun masara, ko ka noma dawa, ko ka noma citta, adadin abin da ka noma nawa ne yake a farashin kasuwa misali. Misali an noma buhun shinkafa, za a saida buhu akan naira 50,000. Gwamnati ta ce in ka saida 50,000 ka fita har da ribanka. Eh, ka fita har da ribanka. Sai gwamnati ce to na saya 50,000. Ko ta ce na saya 60,000. Ita kuma gwamnati sai ta sauƙaƙe farashin ga 'yan ƙasa masu saye. Kamar yadda ka san dai ana yin tallafin mai a baya. Sai a ce to yanzu in mun saya 50,000 ko 60,000, to su 'yan ƙasa su kuma yanzu za mu saida musu shi naira 30,000. Kaga an ba su tallafi. Kaga kenan mai wasa lafiya, ɗan kallo lafiya. Shi da ya noma babu inda ya asara. Ku da kuka saya ku kuma gwamnati ta sauƙaƙa muku kun saya a cikin farashi mai sauƙi. Waye zai kuka? Manomi ba zai kuka ba. Mai sayan abinci ba zai kuka ba. Da haka sai ta ƙasa ta tafi da kyau.
Alhaji Sa'idu, duk dai maganar noma, maganar yunwa dole da mata alaƙa take da ainihin noma.
Haka ne.
Suna da alaƙa da abinci.
Haka ne.
Yanzu misali, kamar yadda mutane suke abin nan murna cewa kaya sun sauka, sun yi sauƙi. Amma manoma kuma suna kuka cewa su asara suka yi.
Haka ne.
Shin wanne ne ba wanne ne ba?
To ai shi kuskuren da dama gwamnati ya kamata ta duba kenan. Manoma sun noma kayan su, to gwamnati sai ta tattare duk, sai ta ce to ga wata cibiya, musamman abin da ya shafi cibiyar kula da fannin noma. Sai a ce to duk wanda ya noma abin da ya noma a kowane yanki na ƙasa, sai a ce to ga santan da za a kai abincin, ita gwamnati in ta ƙididdige abin da ka noma sai ta biya ka. Kaga baka da wata asara, baka da wata faɗuwa. Idan ta sai abin da ka noma, kaga kana da kuɗinka a hannu, kana da ƙwarin gwiwan da zaka iya noma baɗi.
Wanda ta shigo da shi kuma yana kasuwa.
Ita kuma ta shigo da shi, ita za ta sai da kayanta a wannan. Ku kuma 'yan ƙasa an tallafa muku, ku da kuka noma kayan ku an saya a farashi mai kyau, baka da inda kai asara. Bari ka ji abin da zai tausaya maka game da harkar manoma. Manomi da zai je ya noma, ya zo ya yi ne, ya yi noma, in ya yi noman, shi kuma zai ɗauki kayan noman ya kai kasuwa. A inda ya je ya kai kasuwa, in kayan bai ƙare ba, wata kasuwar da gaba ita zai sake kaiwa. Da haka sai ya ƙare rayuwar shi a wannan ranin wajen yawon kasuwanni don ya sai da kayan amfanin gona.
Alhaji Sa'idu, a Ana shigo da kayayyakin nan. Manoma suna noma iyaka bakin nasu. To amma me yake kawo jawo ainihin kaji ana cewa yunwa za ta shigo ƙasa kaza da suka da sauransu, bayan ga abincin an ce ana shigo da shi kuma ana mara kila yana shigowa cikin kasuwa?
To abin da yasa wannan hasashen zai zo, kamar ka ɗauki yadda ake sarrafa mai da. Ai kaga muke da mai, muke ɗaukan man mu fitar waje a tace a shigo da shi. Amma sai a kai wani lokaci da za a ce ana wahalan mai. To me yasa ake wahalan mai? Kaga kenan akwai lokacin da wannan sarrafa man yake yankewa. To ko shi tallafin yana iya yankewa wani lokaci. Irin abincin da ake cewa an ware ana shigowa da abinci yanzu ana ta murna ana jin daɗi. Alhamdulillah, kuma mun gode ma Allah saboda abinci ya yi sauƙi. Amma kar ya zama an wofintar da kuma abin da muke sarrafawa namu na cikin gida. Abin da yasa ake ganin ƙorafe-ƙorafe za su yi yawa, to lokacin da aka ce abin da ake shigowa ɗin ya yanke. Ka san kowane gwamnati da irin nata tsari. Idan wata gwamnatin ta zo za ta ce ita ba wannan ne tsarin ta ba. To kafin a daidaita har a ce to ko dai za a ci gaba da wancan tsarin ko kuma za a dawo tsarin cikin gida, to wannan ɗan tsaikon da za a samu, to za a iya shiga cikin tsananin rashin yunwa a rashin abinci.
Duk da abincin da ake samu, shin muna da akwai wani dalili, muna da wani dalili da za a ce yunwa za ta shigo ƙasa?
Ba mu da wani dalili.
Za ka amsa wannan tambayan, amma bari yanzu bari mu je hutun lokaci.
To babu laifi.
Mun dawo insha Allah za ka amsa mana wannan tambaya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna sauran bitar labaran ƙarshen mako ne daga nan gidan talabijin na Standard Voice, muryar gaskiya. Muna kuma tare ne da Alhaji Sa'idu Usman Gombe wanda yake mana fashin baki akan abubuwan da muke tattauna. To jama'a, barkamu da dawowa. Alhaji Sa'idu, a duk da abincin da ake cewa ana shigowa da shi da ɗan wanda muke noma a ƙasa, shin akwai wani dalili da zai sa a ce yunwa za akwai yunwa a ƙasa? Ana yunwa a ƙasa?
To magana ta gaskiya, musamman arewacin Najeriya, ba mu da wani dalilin da zai sa a ce akwai yunwa a ƙasar nan. Hasashe ne kawai irin na Turawa da irin waɗannan ƙungiyoyi. Su kuma suna yin hasashen ne duba da abin da baya da tabbas. Hasashe ne. Abin da aka ce hasashe ne, wani abu ne da ba tabbas ba ne ya faru. Amma dai mu a arewacin Najeriya babu dalilin da zai sa a ce ma Najeriya ta faɗa cikin halin yunwa. Dama abin da ke kawo yunwa yawan waɗannan yaƙe-yaƙe da ake ta yi. A ce mutanen da suke muhallinsu an tarwatsa su daga wannan wuri. Da mutum ne yana da gidan shi da iyalin shi kamar mutum 20, sai aka zo aka ce an tarwatsa shi. Kaga kenan yawan adadin waɗannan mutanen in yana da ƴan uwa, zai taso daga inda aka kore shi zai dawo ya zauna gidan ƴan uwa. To ƴan uwan idan ƙarfin su bai kai da za su iya riƙe wannan iyalin ba, to kaga shi daga nan dole ne a samu matsala da ƙarancin abinci. Kuma gwamnatin da ba tallafi za ta bayar ba na irin wannan, da haka sai ka ga rayuwar ta ɗan shiga abu. To in ba irin wannan ba, ba mu da dalilin da zai sa a ce a kalli ƙasa irin Najeriya a ce ana yunwa. Kuma ko gobe idan ka tafi kasuwannin da ake sai da hatsi, za ka tabbatar da cewa muna da isasshen hatsi. Abubuwa guda biyu ne in suka haɗu yake wa mutane tsanani. Na farko dai yunwa, na biyu talauci. Ka san abubuwan nan guda biyu suna da bambanci. Yunwa daban, talauci daban. Za a iya samun wadataccen abinci kamar yanzu da ake magana akwai abinci a wadace, amma ba kuɗi a hannun mutane. In ma abincin ya yi sauƙi, misali yanzu za ka iya sayan buhun shinkafa 50,000. To yanzu in ka kalli ma'aikata nawa ne albashinsu wanda akwai tabbas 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 suna karɓan albashi. In akwai ma'aikacin da ke karɓan albashi misali da ya kai 70,000, kamar yadda aka ce ya zama shine mafi ƙaranci. Da yawan wasu wuraren ba a aiwatar da wannan mafi ƙarancin ba. So wasu suna ansan albashi mafi ƙaranci daga 30,000 ne, 35, 40 zuwa wani abu da ya kama da haka. Ƙila idan aka biya albashi ba shi da ƙarfin da zai iya aje buhun shinkafa. Tayu sai dai ya ce sai rabi, ko kuma ya je ya ɗan dabara a sai taliya, a sai makaroni, a sai a auni shinkafa, a ɗan sai manja dai a ɗan yi hikima ta yadda za a iya wannan. To kaga da ake da wadatan abinci, mutum zai iya sayan buhun shinkafa ɗaya biyu ma ya jingine. Wani sai ya sayi abincin da zai shekara. Amma yanzu mutane da yawa za su kai kashi 70 na waɗanda yanzu ɗaiɗaikun mutane ne za su iya ajiye maka buhu biyu, su ce sun ajiye maka buhu biyu a gidansu na hatsi. Saboda yadda rayuwar ta zama. In kuɗin ya zo, yawwa, in kuɗin ya zo za a iya ɗan sayan shinkafan, ƙila a ce an sai mudu 10, a haɗa da wake, a haɗa da ƴar doya, a ɗan yi ƴan dabarbaru dai saboda a samu ɗan canji. To kaga wannan Shine abin da yasa kake ganin mutane yanzu kamar ana cikin yunwa. Ba wai yunwan bane, talaucin da ake ciki ne, baka da ƙarfin da zaka iya sayan abincin a wadace. In ka sai abincin a wadace, zaka iya aje abincinka a wadace kuma tafi kai ta abu. Idan magidanci yana da isasshen abinci a gidan shi, walwalan shi ma zaka ga daban ne. Amma ba inda magidanci ke shiga tashi hankali irin a waye gari a ce mai to abinci fa ya ƙare, ba mu da kaza, ba mu da kaza, za mu yi cefane. To daga nan magidanci ke shiga cikin matsala. To abubuwa guda biyu in sun haɗu a ƙasa, to akwai matsala. Talauci da yunwa.
Allah ka mana
Ko da a ce akwai abincin ya sauka, farashin da sauƙi, to ina kuɗin da zaka saya? Kaga babu. Idan kuma aka ce abincin yana da tsada, amma kana da harkokin samun kuɗi da yawa, kuma ba za ka ga tsadan ba. Idan misali ana biyan albashi mafi ƙaranci, a ce ma'aikaci a Najeriya a yadda rayuwa take yau, a ce ana biyan albashi 250,000, 250,000. To kaga idan shinkafa tana naira 50,000 ko 60, dan ka cire ka sai buhun shinkafa, ka sai na masara, ka sai taliya, ka sai manja, ka sai man gyaɗa, za ka iya sayan abincin a wadacen da zai kai ka wani wata. Amma yanzu in baka da kuɗi, duk yadda abincin kuma ya samu da sauƙi, to kuma haka zaka haƙura ka kalle shi. To shi yasa abubuwa guda biyu ne, rashin kuɗi da rashin abinci. Dole wayannan abubuwan guda biyu in suka zo ma mutum, to dole a samu matsala. Amma in abincin ya zama da sauƙi kuma samun mutane ya ɗan ƙaru, to za ka ga ana samun abincin a sa shi a wadace.
Allah kawo mana sauƙi.
Amin ya Allah.
Yanzu bari mu shiga wani maudu'in, wato matsalar tsaro.
Na'am.
A kusan Lahadin da ta wuce, 18 na gani ga wannan watan, muka tashi da wani labari wanda ya karaɗe wato kafofin yaɗa labarai na sace wato masu ibada a Kurmin Wali a ƙaramar hukumar Kajuru, nan jihar Kaduna. Wannan abu ya faru ranar Lahadi 18 ga hukumar 'yan sanda da gwamnatin jiha. A lokacin da wannan abu ya faru sun ƙaryata wannan abu. Haka idan muka duba tarihi baya, tun daga lokacin Jonathan, duk sanda aka samu irin waɗannan sace, aka fara samun waɗannan sace-sace a wannan lokacin satan mutane, sai ka ji gwamnati tana ƙaryata abu, sai daga baya ta yi amai ta lashe. Shin a wannan abu da ya faru misali, ba na Kurmin Wali ba shi kaɗai ba ne ya faru, akwai sace-sace da yawa da suka faru a wannan makon da ya shiga gabata. Akwai na Zamfara, akwai fito na fito da aka yi a Mashegu, jihar Niger, da yan gari suka yi fito na fito da ainihin abu nan aka kashe musu wasu, su ma suka kashe misali. A shin ita wannan shi wannan harkar tsaro, me yasa ainihin gwamnati take ƙaryata wannan abu da lokacin da aka ce wannan abu ya faru sai daga baya ta yi amai ta lashe?
To wato ni abin da kullum nake jan hankalin gwamnati da ma al'umma. Akwai abubuwan da ba a siyasantar da su. Su dole a faɗi gaskiya a kansu. Kaga harkan tsaro ba abu ne da za a mai da shi abin siyasa ba. Abu ne da yake a zahiri. Abin da in ya faru ya faru, sai a ɗauki matakin magance faruwar abin. Amma kar abin ya riƙa zama kamar siyasa. Abin da nake nufi da kamar siyasa, abin ya faru a zahiri, amma kuma sai a ce bai faru ba. Me yasa za a ce bai faru ba? Ya faru, amma jami'anmu suna yin iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun dawo da mutanen da aka ɗauka. A jami'an tsaronmu suna bakin ƙoƙarinsu wajen samar da tsaro a yankin da wannan abin ya faru. Kaga irin waɗannan abubuwan, to abubuwa ne da suke da matuƙar muhimmanci a sa a rai. Magana ta Allah. In har gwamnati za ta rinƙa kallon cewa za a yi abu ya faru saboda ba a so a ga gazawarta ko kasawanta, ko su jami'an tsaro ba sa so a ga gazawarsu ko kasawansu, su fito su gaya wa duniya, tunda kaga duk kowa ya gani, abu ne da ba a ɓoye ba. An fito an ce ba su da masaniya akan wannan abu da ya faru. To ba su da masaniya, watakila kafin bincikensu ya tabbatar da abin ne yasa suka faɗi haka. Ka yi musu wannan uzuri, ta yi su ce mun tura a bincika don mu tabbatar da gaskiyar abin.
Shi shugaban karamar hukuma wanda yake wurin?
Kaga shugaban karamar hukuma, yawa, da shugaban karamar hukuma da sarakunan su da masu riƙe da sarautun gargajiya, su suka fi kusa da al'ummar da abin ya faru. Idan suka sanar da gwamnati da wuri, gwamnati ta san cewa lalle wannan abin ya faru, to kaga ba ta da dalilin da zai sa kuma ta ƙaryata. Mai yiwuwa kuma saboda kiɗimewa an shiga ruɗani na adadin mutanen da aka ɗiba ɗin, mai yiwuwa kuma ana iya samun katsewar wayan sadarwa wajen isar da saƙon. Duk irin wayan abubuwa Ƙila muna iya musu uzuri akan wannan. Amma ba ƙaramin koma baya ba ne wani abu irin wannan ya faru, a ce wai ana takaddama abin ya faru, a ce a'a, ba mu da masaniya, ko kuma sai mun yi bincike. A ita hukuma kullum kai komo take akan mutanen da take shugabanta. Tana jin motsin abubuwan da suke faruwa. Shi yasa ake da station a wurare daban-daban. Station ɗin nan ai suna zama ne domin su ba da tsaro, kuma su samar da rahotanni na abin da yake faruwa a yankunansu. Shin wannan rahoton ya yanke ne tsakanin jami'an da suke wannan yankin, ko tsakanin masarautun da ke wannan yankin, ko ita gwamnati, musamman ta ƙaramar hukuma da sauran wakilai na gwamnati da suke wannan yankin da abin ya faru? Duk ya kamata a ce ya zama abin dubawa. Kaga lokacin da suka fito suka ce a'a, wannan abin bai faru ba, kafin ka ce mai wannan kuma sai ga gwamna ya je wurin da kanshi. Sai ga gwamna an nuno shi ya je wurin yana jajanta ma 'yan uwan waɗanda wannan abin ya faru da su, da alƙawarta musu cewa 'yan uwanku za su dawo in Allah ya yarda. 'Yan uwanku za su dawo. Kuma na ga hirar da aka yi da shi mai girma gwamna da 'yar jarida take tambayan shi, mai girma gwamna, shin akwai wani abin da ake ɓoyewa ne game da abin da ya shafi wannan satan mutane? Ya ce a'a, ba abin da ya ce. To an samu takaddama wajen sahihancin maganan da kuma rashin sahihancin shi. Ta ce a matsayina na 'yar jarida, ni ma da na je garin, ƙoƙarin aka yi a hana ni ma in shiga. Sai dole da na yi amfani da ikon da nake da shi na aikin jarida sannan na samu dama na shiga. Kuma na je na tattauna da mutanen garin, kamar mutanen garin suna ganin akwai sakaci. To kaga wannan wani abu ne wanda gwamnati ta ƙara tsaurara matakan tsaro. Kaga ai jihar Kaduna, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, sun zauna sun yi shiri na sulhu tsakaninsu da waɗannan mutane. Har ɗazu ka ba da misali da Birnin Gwari. To a harkar tsaro, ni ba jami'in tsaro ba ne, amma dai a harka ta tsaro, bisa abin da hasashenmu yake zuwa, eriyan da aka fi samun waɗannan matsalolin, musamman kaga in ka ɗauki ƙananan hukumomin nan na Birnin Gwari da Giwa ta wancan gefen kenan. To kuma sai ka dawo kudancin Kaduna, wayannan wuraren su suka fi tsanani a matsalan tsaro, saboda su ne suke ƙauyaku kuma suke da boda da ainihin wato mutanen da suke yin ta'addanci na wasu garuruwa. To sai ya zamana cewa hanya ne na su wayannan mutanen 'yan ta'addan, saboda haka an san walwalarsu, an san shiga da ficensu. Saboda ai kaga da kan hanya suke fitowa suna tare mutane. Aka magance wannan matsalar, sai suka koma cikin dazuzzuka da ƙauyaku suna ta wayannan abubuwa na abu. Gwamnati ya kamata a ce a ƙara tsaurara matakan tsaro. Jami'an tsaro na 'yan sanda da sojoji, har yanzu ba mu da wadatattunsu. Kuma ga matasanmu nan a zube.
Dama tambayar da nake son maka cewa ai jami'an tsaron ba su kai
Yau Yawwa, ba mu da su a wadace, amma kuma ga matasanmu a zube. Yau idan matashi yana son aikin soja ko ɗan sanda ko wani aikin kaki, wahalar da yake sha kafin ya samu wannan aikin, abin zai baka mamaki. Ko kuma a sa mai wani haraji a ce sai an biya kaza sannan za a iya samu.
To shin Alhaji Sa'idu, ina umarnin da tun lokacin Buhari muke ta jin wannan umarni da ake badawa cewa duk ko shekara ne za a ɗebi kamar jami'an tsaro kamar
Sojoji 10,000.
Shi ma ina ganin Tinubu da ya zo, shi ma ana ganin ya kusan kamar ya kusan alƙawari irin wannan. Shin ina wannan alƙawari ya tsaya ne?
Wato ka san, kamar yadda ka ji na faɗa, na ce a daina siyasantar da maganar tsaro. Shi maganar tsaron nan da ake gani ba da baki ake yin shi ba, ana yin shi ne a zahiri. A zahirin nan ka yadda cewa akwai matsalar, sannan za ka magance shi. Duk inda baka yadda cewa akwai matsala ba, to za ka yi ka magance shi. Amma in aka yadda cewa matsalar yana nan, to matakan da za mu magance shi ɗin su ma suna nan. Yanzu kaga na tsinkayi hirar da aka yi da shi sabon ministan tsaro, shi CG Musa. Na ji ya ce an samar da waɗansu na'urori waɗanda za su dinga taimakawa jami'an tsaro wajen sanin inda maɓoyar waɗannan 'yan ta'addan yake. To kaga misali, kaga wannan misali ci gaba ne. In kuma za a yi aiki da wannan na'urorin kamar yadda suka faɗa, kamar yadda muke zaune a cikin studiyon nan, na'urorin duka waɗanda za mu rinƙa ganin taswirar inda maɓoyarsu yake, duka a nan za a iya gani. Hatta motsinsu da kai komansu duk za a iya gani. In dai har akwai wannan na'urar misali. A ba ka ganin irin shirin nan da ake na Ƙwari a daji.
A daji.
Kaga akwai kyamarar da yake ɗaukar ƙwaro kamar tururuwa misali, ka dasa kyamarar da zai shiga har cikin ramin shi ya ɗauko bayanan yadda yake rayuwa. To idan har akwai irin wannan, to bai kamata a ce ɗan adam yana rayuwa yana da mai sunan abun, yana da matattara na mutanen shi wanda suke rayuwa a wannan matattarar, amma a ce wai gwamnati ba za ta iya sanin ga inda yake ba.
Amma Alhaji Sa'idu, ba ka ganin wannan fargajeji ne saboda tun wancan lokacin yanzu duk ba a san da irin waɗannan abubuwa?
Wallahi duk an sani. Ai shi sa na ce maka kamar ana mai da abin ne kamar za a faɗa da baki, amma kuma wurin aiwatarwa sai ya zama aiki.
Akwai sakaci kenan.
Kowa zai iya ganin cewa abin nan da ake ta yi bai kamata a ce ana yi ba. To amma wani mataki aka ɗauka? Kuma yanzu misali, ministan tsaro babba, ministan tsaro ƙarami, duka a wannan yankin namu na arewa suke. Kuma nan yankin nan ne inda aka fi samun wannan matsala. Idan yanzu misali aka tashi tsaye aka ce to yanzu mu da muke yankin da wannan abin ya fi ta'azzara, to dole ne mu san wani mataki ya kamata mu ɗauka. Yanzu misali ƙaramin minista ya taɓa zama gwamna, ya zama chief security officer na jihar shi, kuma jihar shi tana ɗaya daga cikin jihohin da suke da matsalan tsaro. Ashe ya fi kowa sanin matakin da ya kamata a ɗauka. Saboda haka shi ya fi kamata ya ba da shawara, saboda na farko dai ya san inda mutanen nan suke kaiwa da komowansu. Babu gwamnan da yake jiha yanzu misali ko shi Dauda ya faɗa ya ce wallahi tallahi yana ganin su a abin nan ɗin wayan shi, application na wayan shi yana gani, amma baya da iko na ya sa jami'an tsaro su je su yi wani abu. Iyaka kawai zai iya samar musu da kayan aiki, amma umarni shi kuma ba nashi ba ne. Umarninsu daga gwamnatin tarayya suke karɓa. To misali idan aka cire siyasa, sai aka ce da Dauda Lawal da Bello Matawalle su aje siyasa, bambance-bambancen jam'iyyarsu su ajiye, su zauna a teburi. Kai kayi gwamna kafin ni, ka san abin da ka sani na game da abin da shafi matsalar nan. Ni kuma yanzu ina kan gwamna, ni kuma kila akwai wasu abubuwan da yanzu ne na san su, kai baka san su ba. To ni ga abin da na sani, kai ga abin da ka sani. To sai mu tattauna wani mataki ya kamata a bi wajen magance wannan. To amma sai ka tarar da ƙoƙari ake a ci dunduniya dan a ce wane ya gaza, ni na yi abu kaza, wane kuma ya gaza.
Saboda bambancin
Saboda bambancin siyasa. Shi yasa na ce maka sai an aje siyasa. Idan har aiki za a yi dan al'umma, ko mutum ya zaɓe ka ko bai zaɓe ka ba, in Allah ya baka shugabanci fa ya zama naka.
Alhaji Sa'idu, ka yarda da batutuwan da suke ake cewa akwai jami'an gwamnati wanda suke da hannu a cikin wannan al'amura na ainihin ba su son a kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro?
To wato
Saboda suna cin wani, suna samun gajiya, suna cin gajiyar wannan.
Gaskiyar magana, ko mutum a ce ya yadda ko kar ya yadda, ya kamata a matsayin mai hankali ya amfani da hankalin shi. Su wa'annan mutanen a ina suke samun makamai? A ina suke samun abin da suke rayuwa? Sannan yanzu a ce duk wannan abin da ke faruwa, a ce gwamnati bata san inda suke ba. Yanzu misali Bello Turji nan da kullum sai ya fito ya kafe kyamara, ya yi bidiyo, ya aika bidiyon. Muna fa da ma'aikatar da take kula da sadarwa. Yau idan ana nema na, za a iya bi na har a same ni a cikin studiyon nan a yanzu a inda nake. In har aka bibiye ni ta wayan nan, za a iya bi a bi a bi a ce to yanzu yana wuri kaza, yana wuri daidai kaza, arrow zai nuna inda nake. In ana so muna zuwa muna gama program ɗin nan ina fita za a kama ni. Kaga wannan aikin jami'an tsaro ne. To me yasa jami'an tsaro ba za su iya amfani da irin wannan ita abin nan yanayi na tsaro su je su gano inda aka yi bidiyon da a inda ake yin bidiyon da ake saki a ce gashi? To kaga kenan ko babu tabbaci, zargi kuma ba zai daina yawo akan irin wannan ba. Saboda misali, ban da tabbaci, baka da tabbaci, amma me yasa to su jami'an ba za su yi amfani da ikon su wajen gano inda waɗannan mutanen suke kafe kyamara suke yin bidiyo ba? Kuma duk abin da zai yawo wanda ya fito daga waya sai da izinin hukumar sadarwa. To ita hukumar sadarwar ba ta da na'urar da za ta gano lokacin da ake yin bidiyon da kuma inda aka yi bidiyon? Duk wayannan abubuwan ya kamata a kalla. Kuma wasu abubuwan ba mu da tabbaci a kansu, amma za ka iya ganin wasu bidiyo suna yawo kamar ana zuwa ana sauke musu wayannan 'yan ta'addan ko makamai ko kuma kayan abinci ko wani abu da ya kama da haka. Kuma idan har abin nan ana so ya ƙare, ana fa iya ƙarar da abin nan a lokaci guda in dai har gwamnatin ta so ta yi haka. To amma kamar yadda zargi yake ta yawo, wataƙila akwai wasu mutane da suke cin amfanin wannan rashin tsaron. To in kuwa akwai waɗanda Suke cin amfanin wannan rashin tsaro, musamman a cikin gwamnati, to ba yadda za a yi su bari wannan matsalar ta ƙare. Amma in har ana so a ƙarar da wannan matsalar, za fa a iya ƙarar da shi, saboda an san yadda za a yi a magance wannan matsala. Yanzu ƙasar Najeriya ce take kai wa wasu ƙasashe tallafi na harkar tsaro. Muna da sojoji, muna da ƙwarewa, amma za a iya ɗaukan sojojinmu mu je mu kwantar da tarzoma a wasu ƙasashe.
Ko baya bayan nan ma ai ma akwai wani maganan juyin mulki ko?
Ƙwarai da gaske, Najeriya ce ta je ta daƙile shi misali. To ashe idan har muna da ƙarfin iko irin wannan, kuma a ce sai ka bar gidanka a buɗe, ka bar gidanka ba tsaro, in har muna da irin wannan ƙarfin da Allah ya bamu mu Najeriya, muna da irin wannan baiwar, to ya kamata a ce mu yi amfani da shi wajen tsare gidanmu. Kowace ƙasa ƙoƙari take ta tsare gidanta. Yanzu kowane magidanci fatan shine ya tsare gidan shi. In ka tsare gidanka, na tsare na wancan ya tsare nashi, kaga kenan in ka haɗa tsaron da muka bayar, mun ba anguwan mu tsaro. To wannan shine abin da ya kamata. Amma yanzu ka bar gidanka, kai ka tafi ka je kashe wutar gidan wani, kai kuma gidanka ya kama da wuta. To me aka yi kenan? Kaga wannan shine bonono kenan. To waɗannan matsalolin, in ba mun cire maganar siyasa mun fuskanci gaskiya ba, za a ci gaba da kwan gaba kwan baya. To saboda ganin cewa kamar Najeriya mun gaza, shi ne aka ce America ta shigo don ta tallafa mana. Yanzu da Allah, me muke buƙata a wurin America?
Babu.
Ba abin da muke buƙata wurin America. Makamai ne dama ana ciniki da su, ko su shigo ko kar su shigo, ba mu da buƙatar shigowansu. Aka zo aka yi amfani da Faransa, aka ce Faransa za su shigo. Faransan da Nijar ta ce ba ta buƙatar su, mu kuma sai mu rungumo su mu kawo. Mu da muke da ƙarfi a Afirka na ƙarfin soji da gwargwadon abin da muke da shi na iya makamai, su tsaya mu ta cinikayya tsakaninmu da su na makamai. Me da me muke buƙata na makami kaza ne, mu biya su kawo, mu yi amfani da shi. Amma ka ce ka ɗauko jami'an tsaro na Amerika ko na Faransa, ka ce ka kawo su Najeriya wai don su koya wa 'yan Najeriya dabarbarin yaƙi. To me amfanin mutanenmu da ake tura su ƙasashen duniya don su su je su yi training, su koyi ilimin makamar sanin harkar tsaro? Me amfanin wannan to?
Kuma har ake ɗiban sojojin ake kai su wasu ƙasashe.
A kai su ƙasashen don su je su ce mu an koyar da su dabarbarin yaƙi irin na duniya, kuma su je su koya su iya su dawo. To kuma wai sannan a ce mu ne yanzu, kuma wai yanzu sai a ce wai ana ɗauko su ana kawowa. Kuma ka gane wani abu, lokacin da aka ɗauki sojoji waɗanda suke da kishin ƙasa, ba fa sojoji ne da ake ɗauka waɗanda kawai na zo zan shiga aikin soja ko ɗan sanda ko wani jami'in tsaro a ce mun sai na kawo 500,000, sai na nemo miliyan 1 sannan a zo a bani. Kaga ba da kishi zan shiga ba. Ni zan shiga ne ina tunanin wannan 500 da na bayar ko miliyan 1 da na bayar, yaushe ne zan fara cin wannan kuɗin da na bayar? Tunani na sai tafi akan wannan. Da haka sai ka tarar da ba wai kishin ƙasan ne a zuciyarka ba, saboda kasuwanci ka sa ka zama jami'in tsaro. Duk wanda ya sa kuɗi ya shiga kasuwanci a harkar tsaro, to abin da yake nema riba. To wannan ita ce matsalar mu ba. Amma in a ce gwamnati ce yanzu ta buɗe dama, ta ce yanzu mun ba kowace ƙaramar hukuma a ƙasar nan dama mu ga zahirin sojojinsu, kuma ta sa ƙa'ida, duk wanda ya cika ƙa'idar da ake buƙata an ba shi dama ya shiga, kar ka biya ko kwabo. Ta tsaurara tsaro cewa in muka kama wani ya biya, da wanda ya biya da shi da ya biya, dukansu za mu hukunta su. Haka an kawo an tsaftace harkar. Amma yanzu kawai sai a ce an buɗe portal, za a ɗauki jami'an tsaro, ana neman mutum 10,000, sai ga mutum 50,000. Ana neman mutum 2,000, sai ga mutum 20,000. To irin waɗannan matsalolin in ba an dawo an magance su ba, kuma wallahi ga matasan nan suna gani harka ce ta yaƙi ake shiga, suna tare da wasu abokansu da suka shiga kafin su, sai su ji an ce wane ya mutu a filin yaƙi, wane ma an kashe shi a wurin kare ƙasa. Amma zuciyar kuma tana so ta shiga. Saboda me? Saboda suna son su shiga su je su ba da gudunmuwa. To amma sai aka maida abun kuma ya koma kamar kasuwanci. In zaka shiga sai ka biya kafin ka haɗa kuɗin da zaka iya samun damar shiga. In ba haka, a hankali hankali ma sai abin ya fita a ranka.
To Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Yanzu bari mu shiga a wani maudu'i kuma da ake na cece kuce, wanda yake ya daɗe yana cece kuce kafin ma a aiwatar da shi. Kusan an samu cece kuce da yawa a kansa. Wannan shine dokar Bola Tinubu ta harkar haraji, sabbin dokokin harkar haraji na ƙasa. A cece kucen suna da yawa. Majalisar Tarayya ta gano cushe a wannan sabuwar dokar, wacce har an riga an buga mata hatimi.
Kuma kamar yadda masana suke cewa, duk abin da aka buga mishi hatima, to an yi gazetting ɗin shi, To ya zama doka.
ya zama doka.
Kusan za a samu matsala kafin a ce an sake dawowa an gyara shi. Shin ya ka kalli a ainihin wannan cushe da ainihin ita gwamnati, so majalisa suke cewa gwamnati ta yi a cikin wannan harka ta haraji?
To dama duk abin da zai zama doka da za a ce har shugaban ƙasa ya sa mata hannu, to sai an samu sahalewa da amincewa da yarjewar majalisar ƙasa. Su ne suke zuwa a turo dokan. In ma gwamnatin ce take son wani abu, za ta turo musu, sai su yi nazari, su ga yiwuwar abin nan zai taimaki 'yan ƙasa ko ba zai taimake su ba. In aka duba aka ga abin da abin da su suka gani, su kuma a nasu suka ce a to kaza a canza shi ya zama kaza, ko a cire kaza a sa kaza, ko kaza a ƙara da kaza, ko kuma kaza ya yi wa 'yan ƙasa tsauri a rage kaza. Wannan majalisa za ta zauna ta yi duba ta kalli wannan. Kafin a kai ga aiwatar da kowane irin doka, ya kamata a ware kamar wata 6 a sanar da mutane ga abin da muke so mu kuma ga manufar abin. Muna so mu ƙara haraji ne saboda muna da ƙarancin kuɗin da muke samu na shiga. To idan ana da ƙarancin kuɗin da ake samu na shiga, mu koma baya mu kalli janye tallafin man fetur a ranar da shugaba Bola Tinubu ya hau kan mulki. Tallafin man fetur ɗin da ake bayarwa da aka ce an janye, to kuɗin me ake da su? Kaga duk abin dubawa ne. Shin ba su wadatu ba ne da har yasa ake neman sai an matse talaka, shi ma an dinga karɓan haraji daga wurin shi? To sai aka ce an kawo dokoki, majalisar ƙasa ta duba, ta kalli abin da take ganin in an yi haka ɗin zai iya taimakon 'yan ƙasa. Kar ka mance fa, dama can ana biyan harajin. Duk wanda ya san ƙasar nan ya san ana biyan haraji. Ko ka ƙi ko ka so, kana biyan haraji. Ko ka sani ko baka sani ba, kana biyan haraji. In ka sai abu, wannan VAT ɗin da wani stamp duty da meye meye ɗin duka ana cirewa. So da wanda ya san cewa yana biyan haraji da ma wanda bai sani ba, dama kana biyan haraji. To me yasa za a kawo wani abin da zai faɗar maka da gaba? Sai a ce to yanzu an zo da wasu tsare-tsare, in ka aje kuɗinka a banki ya kai dubu kai kasuwanci na 800,000, za a cire maka percentage kaza, za a yi kaza kaza. Wannan kawai babu dalilin da zai sa a faɗar maka da gaba. In kana da kuɗinka a banki, wani lokaci ma banki a cuce ka. In kai transaction ka tura kuɗi zuwa wani wuri, in baka yi da gaske ba, nan ma a cuce ka. Kuɗin ya tafi, kai ya bar account ɗinka, bai tafi inda ka tura ba, asara ce. Duk irin wannan cutan ana ta yi. Ko a caje ka abin da ya wuce ka'ida. Duk wayannan abubuwan duka ɗan ƙasa haka yake ta haƙuri da shi. Wato banda Najeriya fa, kafin ka samu ƙasar da mutanen da suke da haƙuri da tawakkali da yin uzuri irin Najeriya, sai ka tona. Ƙasashen da suka ci gaba, in kwandalarsa suka ga ba su yarda da ita ba, akan kwandala sai wani abin ke ce bai yarda ba, sai an mai bayanin yadda kwandalar shi tafi. Amma kai yanzu zaka iya yin asarar 20,000, 50,000, sai kaga baka da lokacin ma da zaka je ka ɓata a banki dan ka ji menene ke faruwa. To yanzu an kawo dokoki, kuma ana so dokokin nan zai amfani ne akan 'yan ƙasa. Majalisar ƙasa ta duba, ta yi gyare-gyare, ta ga abin da ya kamata, ta rage abin da bai kamata ba. Wasu suka yi wa mutanensu bayani ta yadda za su fahimta. Duk da bayanin bai wadaci mutane ba. Harajin nan muna so ne mu sashi saboda dalilai kaza dalilai. Kai da kanka da aka yi maka bayani, in abin ya gamsar da kai, ba za ka ji ƙarshen biyan harajin ba. Amma ba a yi maka bayanin da zai gamsar da kai ba, sai aka ce an sa maka haraji. To tunda an sa maka haraji, wakilinka ya duba harajin nan ya ga kila akwai inda ba za ka iya biya ba. To tunda ba za ka iya biya ba, bari shi ya neman maka sauƙi ta yadda ko da harajin ne ma in ka biya, to ba za ka ji zafin biyan haraji ba.
Saboda Alhaji Sa'idu, idan za ka iya tunawa, a farkon rikicin ya samu asali ne tun lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya taro da ainihin gwamnoni a matsayinsu na majalisar tattalin arziki da ƙasa. A lokacin suka gaya ma da masu su kansu ba su fahimci wannan abin. Su kansu ba su fahimci ta ba idan aka yi talaka.
Haka ne.
Suka ce a'a, su ba su fahimci wannan.
Haka ne.
Tinubu ya ce musu su tafi kotun da ko su je ko su gaba.
Haka ne. Haka ne.
To aka zo aka ce wannan ɗauki ba daɗi, aka ce wannan daga baya wani tudu wani gangare, gwamnoni suka ce sun an fahimtar da su, sun gane. Amma daga baya aka zo aka ce a'a, ai wannan doka za ta cutar da ainihin talaka.
Haka ne.
Amma su sun yarda bisa wani dalili na
Na ƙashin kansu.
Na ƙashin kansu. Aka kawo majalisa, majalisa ta yi kamar da kace, ta yi abin da ya kamata ta yi, ta tura ma abin da sai maganar cushe ɗin nan ainihin yanzu kana ganin Duk da ke ba lauya bane, amma kana ganin ta wace hanya za a bullo ma ainihin wannan, tunda an riga an sa an wato buga hatimi akan daftari, an da shi ya zama daftari. Ya kake ganin za a bullo ma wannan al'amari yanzu?
To, wato kafin ma a kai ga buga hatimi, ai sai in an amince tsakanin majalisar zartarwa da kuma ita majalisar ƙasa ta majalisar dokoki ta ƙasa. Sai an yarda an amince. To abinda na yarda cewa shine, ka yarda shine, na ce to na amince da wannan, ka sa hannu. Idan aka zo aka samu akasin wannan abu, to ai ba ma dokar. To ina dokar? Tun da dama ba shine abin da muka yarjejeniya da kai ba. Mun yi ka'ida da kai, ka shiga ɗaki, ka shiga lungu, ka canza dokar, ka kawo wasu abubuwa, to ai daga nan ka rushe yarjejeniyar da muka yi da kai. Saboda haka maganan ma wannan dokar bai kamata ma a ce dama akwai ta ba. Tunda dai har ba shine yarjejeniya na ka'ida da muka yi da kai ba. In muka yarjejeniya da kai, ina so zaka bani naira 10,000, to mu sa hannu, muka sa hannu, zaka bani naira 10,000. Da na koma sai na tarar da ai ba 10,000 ka sa ba kai, 12,000 ka sa. Ni ai 10,000 na sani, kai ka sa 12,000. Saboda haka kai da ka ƙara 2,000, kai wannan lissafin ka ne. Ba ruwana da wannan lissafin. Lissafi na da kai 10,000 ne, to a 10,000 muke. In ka ƙara wani abu saman 10,000, to ba na ciki. Wannan yarjejeniyar da muka yi da kai ma ta rushe. To amma abin da zaka lura, gwamnoni da aka kira aka yi musu wannan jawabi suka ce su ma ba su fahimci abin ba. Ai daga farko ne ba su fahimci abin ba. Amma daga baya su sun fahimci abin. Amma 'yan ƙasa ba su fahimci abin ba. Su abin da yasa suka fahimci abin, sun san fitar su a cikin hidimar. In an tattara wannan kuɗaɗe, kowace gwamnati ta san abin da za ta amfana daga harajin. Saboda haka kina tada hankalinki, ai ke za a taimaka gwamnatocin jihohi. In mun tattara kaza, za mu raba kuɗaɗen nan kaso kaza. Kowane gwamnan jiha zai samu kaza a ciki. To tunda ya ga cewa zai samu, to babu ruwan shi, to ya yarda da wannan doka. Shi wannan abin da shafi su kenan. Amma kaga abin da shafi ƙasa da su majalisar ƙasa da suke wakiltar mutane, su kan sun ga in an aiwatar da wannan abin za a cutar da mutane. Shi yasa wannan dan majalisa ya yi ƙoƙari, kuma dole mu yaba mishi. Da ya ce a'a, ba fa wannan ne muka kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu ba, magana ta gaskiya. Ku duba wannan abin an yi cushe. Amma yanzu ai kaga shugabannin majalisar sun ba da dama an kafa kwamiti. Kwamitin su je su zauna su duba ainihin abin da aka yi da kuma abin da aka canza. To kaga muna jiran rahoto daga wurinsu. In sun dawo da rahoto cewa an fa canza abin nan daga abin da muka kai, to kuma muna jiran matakin da su shugabannin majalisun nan za su ɗauka. Ya rage nasu su ce to wannan abin da aka sa wa hannu ba shine dokar mu ba. To amma kuma daga baya bayan nan na ji ana cewa kamar an ɗan dakatar da Dokan tukuna zuwa wani lokaci a gama gano waɗannan matsalolin.
ita dokan.
To in har haka ne, to za mu saurare su mu ji in sun gama tantancewa. Ni dai abin da nake gani, ya kamata a faɗaɗa bayanai ma 'yan ƙasa. Mutum ya gamsu kamar yadda ake zaunar da mutum a aji a koya mishi karatu. To a sa lokaci isasshe da za a zauna a yi wa 'yan ƙasa bayani su gamsu cewa wannan harajin ga dalilin kawo shi.
To ai watakila saboda kila akwai wannan manufar shi yasa kila ba ma 'yan ƙasa bayani ba. To cushe dai yanzu ya koma ga ainihin majalisar.
Yanzu yana tsakanin su da su yanzu da tsakanin majalisar zartarwa da majalisar ƙasa dokoki ta ƙasa. Su za su zauna su fitar da matsaya akan wannan. Dama ɗan ƙasa ba ɗan ƙasan da yake son wannan harajin.
Haka ne, gaskiya ne.
Saboda haka su da suka cusa wannan, da su da suka ce an musu cushe akan abin da suka yi ka'ida da gwamnati, to kuma yanzu su muke saurare su fitar mana da matsaya.
Wato wannan dai wanzami ne bai son jarba.
Yawwa. Su suke cushe, so yanzu su ma an musu cushe. To kaga abin da suke ne koma musu. Dama su suka saba yin cushe. To yanzu sai kuma su aka yi wa cushe.
Alhaji Sa'idu Usman Gombe, muna godiya kwarai da gaske saboda lokaci ya cin mana.
To alhamdulillah.
Mun so mu taɓa ainihin batun wutar lantarki. Wanda kullum sai ga abin sai ƙara taɓarɓarewa yake. Amma insha Allah mun samu lokaci nan gaba za mu tattauna, za mu kawo ainihin wannan maudu'in shi mu tattauna akan shi insha Allah.
To babu
Saboda haka muna godiya kwarai da gaske da ka samu damar zuwa ka ziyarce mu kuma ka bada kai mana fashin baki akan waɗannan Da muka kawo.
Alhamdulillah.
Muna godiya kwarai da gaske.
Ina muku fatan
alheri. Masu kallon mu, Sa'idu Usman Gombe kenan wanda ya mana fashin baki a wannan shirya namu na bitar labarun ƙarshen mako. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa wannan shirya kawo ga ainihin akwatunan talabijin ɗinku, ni Musa Alhaji Muhammad nake cewa sadon alheri.